Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 8. Ridwan ba tare da ya bashi amsa ba, ya koma kan kujerar ofis ɗinsa. Mai lilo yana zaune yana juya kujerar. Cikin yin ƙasa da muryarsa, in baka kasa kunne ba, ba za ka taɓa jin me yake faɗe ba. Fayil a hannunsa ɗauke da biro ya ce, "Ai Mansur, ‘ya'yanka nawa ne, in ka haifa sai ka bani su, amma ban da ‘ya'ya mata." Ya kai ƙarshen zancen yana mai ‘yan rubuce-rubucensa, kamar ba shi ya yi magana ba. Murmushi mai sanyi Mansur ya yi tare da tsirawar Duwan idanu, yana kallon kyakkyawar fuskarsa mai ɗauke da yalwataccen saji da aka taje su suna sheƙi da walwali. Kallonsa yake yadda ba ka iya bambance shi in har ya shiga cikin ta Larabawa, domin fari ne tas, kyakkyawan matashi ajin farko. Jajayen lamɓansa yake kallo yana ƙara kallon sumar kansa masu santsi da sheƙi. Nan ma murmushi ya yi yana magana a zuci, tare da ɗaukan alwashin canza masa duk ƙudurinsa, maye masa gurbin kuka da dariya. Murmushi yake sakarwa shi kaɗai, wanda hakan ya jawo hankalin Ridwan tare da ɗago kansa yana faɗin, "Mansur, wai me kake wa dariya ne? Gulma dai babu kyau." Ya yi magana yana mai har haɗa takaddun gabansa. Mansur cikin sanyin murya ya ce, "Ni ba zan baka ‘ya'yan da zan haifa ba, sai dai ka haifi naka da kanka. Har faɗi kake kada na baka ‘ya'ya mata, yadda ka san mun yi yarjejeniya ni da kai. Duk abin da kake faɗa, insha Allah sai na canza shi." Ya kai ƙarshen zancen da guntun hawaye a fuskarsa. Ridwan kwaɓe baki ya yi tare da ci gaba da abin da yake gabansa. Kano, asibitin Murtala. Salim kwance a gadon asibiti, san bai san wanda yake kansa ba, domin tun da aka kawo shi baya iya magana, sai dai ya yi ta zuba idanu, yana kallon ka babu ƙiftawa. Mahaifiyarsa sanye cikin atamfa roba mai ɗauke da ɗinkin buba, cikin mutuwar jiki da rashin kuzari take masa fifita, shi kuwa Salim da idanu yake binta da kallo. Mahaifinsa da ƙannansa da ke can gefe ɗaya suna kallon halin da Salim yake ciki. Cikin rawar murya mamansa ta ce, "Kana jin dokto ya ce sai an fitar da shi waje za a masa aiki domin ya samu matsala a cikin cikinsa? Wannan abun duk ku ne kuka ja. Da tun farko kun saurare shi, da hakan bata faru ba. To in har shi ne ya fitar da su, tun da dai ba a gansu ba, ba sai a haƙura ba. Yanzu ina yaran da ka sa su masa duka suke, kaga ƙafarsa a asibitin nan? Ya kamata in ranmu ya ɓaci, kada hankalinmu ya gushe. Duk danginmu babu mai arziki, ina za mu samu kuɗaɗen da za a yi wa Salim aiki? Kuma shi ne kaɗai ke faɗi tashi wajen nemo mana abin da za mu ci. Yau gashi a kwance bai iya taɓuka komai, kai kuma ba wani ƙoƙari gare ka ba." Ta yi furucin cikin faɗa tana mai hararan mahaifinsa da ƙannansa. Abban Salim gaza magana ya yi, banda babu abin da yake maimaitawa. Tunaninsa ta ina za su samu kuɗaɗe masu yawa har miliyan 5. Ƙara shiga matsanancin damuwa ya yi a karo na biyu, tare da zabga uban tagumi.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa Tashar al'umma.
Abuja City, Ghetto. Bayan kwana 2, misalin ƙarfe 10 na safe, Fafi kwance a kan katifarsa yana mai sauraron rediyo. Ya ji muryar Amatullah tana faɗin, "Fafi, zan je ko zan samu bara, domin yanzu kayan abinci gare mu babu na siyan biredi da kayan miya." Ta yi magana tana mai ɗauko hijab ɗinta da ke maƙale kan ƙofar ɗakin. Karkaɗa mata kai ya yi alamun sai ta dawo. Kana ya ƙara mai da hankalinsa a kan rediyon da yake saurare. A hanzarce ta fice, tana tafiya tana faɗin Allah ya sa ta samo sadaka. Cikin tsananin tsoro da fargaba daga ƙarfin iko zaune akan wata ƙatuwar dutse da dukkan alamu waya yake yi mai mahimmanci. Ba jinsa take sosai ba, amma kunnenta ya jiyo mata inda yake faɗin, "Haba Mandula, ka hanzarta ku je Kafancen da ke jihar Kaduna, ku bincika gidan Alhaji Ado Mai Kaji, insha Allah za a nuna muku, don Allah ku tabbatar kun yi garkuwa da shi, kuma in kun cika aiki ku sanar da ni, zan gyara muku muhallin da za mu ajiye shi." Ya ƙara zancen cikin babbar muryarsa. Zazzare idanu Amatullah ta soma tare da sa hannayenta ta toshe bakinta. Da baya da baya ta fara tafiya tana ƙoƙarin sanya gudu. Ganin kamar zai waigo ne ya sa ta gyara tsayuwarta, haɗe da ƙaƙalo murmushin dole ta fara taku a hankali kamar wacce ruwa ya ci ta. Ƙoƙarin wuce shi take, ta ji muryarsa mai ban tsoro yana faɗin, "Ke!" Nan da nan hantar cikinta ya kaɗa, bata san sanda ta saki fitsari a wanda ba. Tasowa daga zaune da yake yayi ya ƙaraso kusa da ita, ƙafafunta yake kallo yadda ruwan fitsari ke binta. Cikin mamaki ya ce, "Daga ina kike? Kuma me kike nema a nan? Ko nan gidanku yake?" Cikin hanzari ta girgiza masa kai tare da masa alamun a'a, ba a nan suke ba. "Me kike nema a nan wurin?" Ya yi magana cikin tsare ta da idanu yana hura hanci. Bata ba shi amsa ba, illa kawai ƙara yin ƙasa da kanta ta yi, banda harbawa babu abin da zuciyarta take yi.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Na san bara za ki je, kuma na san har ɗakinku. Zuwa na nan saboda ke ne, waya na tsaya yi, da tuni kin ganna a ƙofar gidanku. Nan da nan hantar cikinta ya kaɗa, jikinta ya haurawa kamar mazari. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah kar ka zo gidanmu, Fafi baya son kowa ya zo inda muke, ba na so na rasa shi, don Allah kar ka zo." Ta kai ayar zancen cikin kukanta mai tsuma zuciya. Fafi da ke cikin ɗakinsa jin kamar muryar Amatullah da wani ya sa ya juyo ta bayan gidan yana kallon su ba tare da sun gansa ba. Yana sanya idanu akan ƙarfin iko. Nan da nan hantar cikinsa ya kaɗa, jikinsa ya haurawa kamar mazari. Hango wani kango ya yi daga can gefensa. Cikin sanda-sanda ya je ya ɓoye tare da tattare kansa waje ɗaya. Ƙarfin iko kama hannun Amatullah ya yi, suka ƙaraso har gidan nasu. Kana ya shiga ɗakin nasu. Daga ita har shi kallon juna suke, cikin mamaki take faɗi a zuciyarta, kar dai Fafi ya gudu ne kamar yadda ya sha furta mata. Muryar ƙarfin iko ne ya dawo da ita cikin hayyacinta, jin yana faɗin, "Daman Fafin naki ya fita ne?" Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Eh, ya ce min zai je unguwa, sai bayan la'asar zai dawo." Ta ida zancen cikin tashin hankali da ba a sanya masa rana. Ƙarfin iko sosai ya shiga nazartar yanayinta, ganin duk a tsorace take da shi. Ya sa shi faɗin, "Ni fa ba mugu ba ne, babu abin da zan miki sai alkhairi, zan baki 20,000 ki je ku siyi duk abin da kuke buƙata." Ya ƙara zancen yana mai zaro bandir ɗin kuɗin daga aljihun wandonsa.
Da murmushi a fuskarta ta karɓa, tana masa godiya. Shi kuwa ganin wayarsa ta fara ringin ne ya fito cikin sauri, takalman ƙafarsa manya-manya irin na masu shiga ruwa take bi da kallo. Kana ta kai duba akan gashin kansa mai ɗauke da kitso irin na Bob Marley. Sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke ganin ya fice yana waya. Sannan wani ƙarin tashin hankali ya ƙara zuwar mata ganin babu Fafi a wajen. Har ta ɗaura hannunta a kai za ta kurma ihu ne ta ji an dafa ta ta baya. A firgice cikin tsoro ta waiga, ganin Fafi yana mata dariya, cikin narkewar murya ta ce, "Don Allah Fafi, kar ka guje ni." Yadda ta yi magana sai da ta karya masa zuciya. Hannayensa ya sanya domin share mata hawayenta. Cikin tsananin mamaki da fargaba suka ji takun tafiya, alamun an zo gab da su. A tare ita da Fafi suka kai dubansu a kan matar nan. Ajiyar zuciya mai ƙarfi suka sauke dukkansu suka kai dubansu a kanta. Cikin zallan mamaki da nacin matar, Amatullah take kallonta cikin idanu, nan da nan ranta ya soma ɓaci. Cikin murya kamar wacce ke gab da sakin shirin kuka, ta ce, "Baiwar Allah, me yasa kike ta bibiyata ne? In akwai abin da na miki, ki sanar min dan Allah." Ta kai ƙarshen zancen tana kallon yadda matar ta tsura mata idanu. Fesar da numfashi mai zafi matar ta yi, ita ma fuskarta babu annuri ko walwala. Ta ce, "Amatullah, kwantar da hankalinki, ban biyo ki nan don cutarwa ba, amma shi Fafin naki me yasa baya buɗe fuskarsa? Ba wannan ba, bari in ɗauko miki wani hoto a wayata, za ki gasgata abin da nake son nuna miki." Tana ƙoƙarin ciro hoto daga jakarta. Fafi kuwa kallon kallo suke yi shi da matar. Kana ya kai dubansa a kan hoton da ta fiddo a cikin jakarta. Tana ƙoƙarin nuna wa Amatullah. "Dakata," shine kalmar da Fafi ya furta, murya a kausashe. "Ni za ki ba wa na duba, in ya cancanta ta gani sai in bata, in kuma babu cancanta, don Allah ki koma da kayanki kuma ki ƙyale mu." Ya kai ƙarshen zancen yana mai miƙa mata hannu alamun ta bashi. Miƙa masa ta yi tana kallon ƙwayar idanunsa, so take ta gane ko ta taɓa ganinsa. Sauke idanunsa da ya yi bai ba ta damar hakan ba. A gigice yake kallon hoton, nan da nan ya fara zazzare idanu yana kallon hoton, yana kallon Amatullah. Muryarsa da harshensa na rawa ya ce, "Hajiya, ya sunanki? Ina son ganinki na minti 5." Ya yi magana tare da janta gefe ɗaya. To mai sauraro, anan za mu dakata saboda yanayi na lokaci. Ku tara da mu a shiri na gaba. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.